Kila daga Katsina na lallabo Bakori ko Ɗanja na ɓata ma wani rai. Amma dai ina roƙon tun daga zaɓen shugabannin jam'iyya ya zuwa yau, don Allah ku yi mana afuwa in mun saba muku. Ku yi mana haƙuri a madadina da duka 'yan takarkarin tun daga na majalisa har na shugaban ƙasa.
A madadina da sauran 'yan takarar da ke cikin jam'iyyar APC, muna ba da haƙuri ga dukkan wanda muka saɓa mawa, in ji Dr. Dikko Umar Radda. Dr. Dikko Umar Radda ya bayyana haka ne a ranar Juma'a 4 ga watan 11 na shekarar 2022 lokacin da yake ganawa da masu ruwa da tsaki na ƙananan hukumomin Ɗanja da Bakori a babban ɗakin taro na hukumar NEAT da ke Zaria, jihar Kaduna. Dr. Dikko Umar Radda ya ci gaba da cewa kowa ya zama shaida, idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu nasarar lashe babban zaɓe mai zuwa, da yardar Allah za mu yi ma kowa adalci kuma za mu riƙe amanar dukiyar al'ummar jihar Katsina insha Allahu.
Mana mutuncinmu a Bakori da Ɗanja. Ku ne za ku je kila a ci mutuncinku, kila a musguna muku, kila a wulaƙanta ka gaban surukinka ko gaban ɗanka, ka daure don ka nemo ma jam'iyyar APC daraja. Bai yiwuwa mutumin da zai je ya sadaukar da duka rayuwar shi da mutuncin shi da dukiyar shi da kima ta, a ce wannan mutumin ya taimake ka, ka ci zaɓe, ka ce kai kuma shi za ka juyo kai gaba da shi ko kai faɗa da shi. Ni ina tabbatar muku da cewa, kuma kowa ya zama shaida, ni zan yi wa mutane adalci bakin gwargwado. Masu ruwa da tsaki, ku muke ba amanan mu a wuraren da kuke. Duk abin da ya shafi siyasa za mu riƙa aje muku shi, ku riƙa yanke hukunci a kan shi. Domin bai yiwuwa wannan ya taimake ka, wannan ya taimake ka, wannan ya taimake ka, wani ya wo tsalle ya ce kakka taimake shi dan shi kila baya shiri da shi ko baya tare da shi. Bai yiwuwa. To, ina son in ba ku assurance na cewa idan ma mukami za mu ba da Bakori ko Ɗanja, wanda muka ce wannan mukamin za mu kawo ma jam'iyya shi, masu ruwa da tsaki za mu kalla mu ce muku ga mukami na siyasa da za a yi, ku kawo mana wanda kuke ganin, tunda ku kuka san wa'anda suka yi wahalhalu da ku, suka sha wahala, suka bauta ma jam'iyyar nan, domin a saka musu. In ko mu muke son mu ba wani mukami saboda wata cancanta ko wata alaƙa, za mu maido shi ga masu ruwa da tsaki mu ce je ka nemi alfarmarsu domin su san da miyansu aka ba shi. Kuma radda suka ce wakilcin nan ya ishe su ko bai kyautata musu, in muka tabbatar da hujjar da suka ba da, ai mu ce to kai wa'anda kake wakilta ba su buƙatar wakilcin ka, za a kawo wani wakilci. Shi kuma wanda aka ba, shi kuma wanda kuka zaɓa kamar yadda kuka zaɓe ni, ko ɗan majalisa ko ciyaman ko reps ko sanata, shi ma in ya ɓata da kai ba zai hana mu taimake ka ba, saboda kai ma ka taka rawar da ka zama, muka zama abin da muka zama. So wannan amana in ba mu sa ta ba, wannan aƙida in ba mu sa ta ba, wannan discipline ɗin in ba mu dawo da shi a cikin siyasa, to ɗan siyasa ba zai daraja ba, ba zai kima ba. Haka muka tashi muka ga ana yi most of wurare a da, duk sun sani. Ga su Alhaji Muhammadu nan, duk sun sani lokacin da ake siyasa tara masu ruwa da tsaki ake yi. Wata sa'a ko takara ce ma nan a cashe a kai abin da ake a yanke hukuncin abin da ya kamata a yi, ba tare da an je jijiyar wuya da mutunci da alaƙa da 'yan uwantaka ta lalace. Domin ita takara in aka buga ta, ko kai da kake abin ka yaye, wani sa'i wanda yake son ka abada ba zai yaye ba, ya tafi ke an yi asarar shi. Amma in muka dage muna mutunta juna, in muka dage muna ganin kima juna, insha Allah za mu kai ga nasara.
Wannan zaɓen na 2023 yana da bambanci da duka sauran zaɓuɓɓukan da aka. Bambancin shi na farko, transition ne za a yi. Wata gwamnati ta shekara 8 za ta gama, za a sake sabon lale. Shi ya sanya wasu jam'iyyu suke ganin yanzu suna da dama, babu incumbency. Ɗaya kenan. Na biyu, sai mu kalla wannan kalar zaɓen da za a yi na BVAS ɗin nan. To zaɓe ne wanda ƙuri'a za ta yi tasiri. Wallahi ba mai iya ƙara ƙuri'a mara ɗaya, in ya ƙara ta kuma duk ƙuri'ar da ya samu ya lalata ta a akwatin. Because in aka tantance mutane 200, kuka je wa ƙuri'a 201, to in kuna da 120 cikin 200 nan ta rushe, mai 80 ɗin ma ta rushe, ba a ma ƙirga don kayan ku kai result ɗin su suna da shi a ciki. So don haka zaɓe ne wanda za a koma wurin mai jefa ƙuri'a a roƙe shi arziki. Mu kwana da sanin wannan. In mun ɓata da mutane, mu je mu shirya da su. In zagin mu za su yi, wulaƙanta mu za su yi, mu je su wulaƙanta mu su zage mu yanzu, kar su zage mu ranar zaɓe da ƙuri'a. Wannan zagin ya yi kowane zagin muni a cikin zagin siyasa. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, sai mun koma ga mutane, sai mun roƙe su, sai mun duka musu, sai mun nemi afuwarsu, sannan su jefa mu ƙuri'a. Duk wani kame-kame da za mu yi, wallahi tallahi bai aiki. Don haka ina ba da shawara, stakeholders ɗin Bakori da Danja, operation ɗin da za ku yi 2003 ya zama na operation ne deliver your polling unit. Ka kawo rumfa, ba maganar ward ba, ba maganar local government ba. Ku raba kawunan, kun san masu ciwo zaɓe a kowace rumfa. Ku ba mutum rumfa, ku ce kai ke da alhakinta ko ku ke da alhakinta, ku kawo ta. Amma wallahi wannan rabe-raben, ko a ce za a yi wata dubara, wallahi ba ta yi. Ina roƙonku, ina ba ku shawara cewa mu koma mu ga yadda za mu yi mu haɗa kanmu. Shi yasa da farkon bayani na na roƙe ku afuwa, ku yaye mana in mun muku laifi. Duk wanda ya muku laifi, ku yaye mashi. Ku zo mu yi jam'iyyar APC don ita ce mafita, ita ce tsiranmu.
Kuma ya roƙi alfarmar jama'a da yin addu'ar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ma jihar Katsina zaman lafiya da ƙasa baki ɗaya. Shi ma da yake nashi jawabin, ɗan takarar sanata mai wakiltar shiyar Funtuwa, Honorable Muntari Ɗan Dutse, ya ce mutanen shiyar Funtuwa mutane ne masu aƙidar siyasa.
Mu da muka yi local government chairman, cikin ikon Allah da ɗimbin isonsu ba sa zuwa gidajenmu. Kuma shi ya sa kaga cewar suke da haƙuri da haɗin kai bisa ga duk halin da suka samu kansu. Kuma mu cikin ikon Allah muna tabbatar maka cewar wannan haɗin kai mun yi kowa jin daɗin shi cikin ikon Allah da ɗimbin ison shi. Yau ɗin nan tana ɗaya daga cikin rana wadda nake farin ciki a gare ta, saboda ka sanar man da tare nan, mataimakin gwamna ya sanar man da tare nan, muka ce za mu koma Abuja, amma za mu zo. Saboda haka muna tabbatar maka cikin ikon Allah, ba da wata dabarar mu ba, za mu tafi kamar yadda ka ba da shawara. Mu ma mun zauna Funtuwa, kowa ya san yadda muke da sauran wasu a cikin yankin namu, da shi Kwamishina Musa Adamu da su Kabir Aliyu Maska da sauransu da su Shamsu Sule, domin mu ɗinke dukkan matsalolin da ke akwai a Funtuwa, tun da ita dama Funtuwa dan ce, kowa ya san yanayin da take a cikin abin da ya shafi siyasar jihar Katsina. To alhamdulillah, alhamdulillah, da na san kowane ne Dikko a cikin hidimar shi mutum ne wanda yake mai tawakkali, mai haƙuri. Mun yi local government chairman da shi, mun yi karatu tare da shi, kuma ina tabbatar ma mutanen jihar Katsina Ba ma Funtuwa Zone ba, mutum ne wanda zai sa jihar Katsina a kan turba ta mutunci da sanin ya kamata, wanda shi muke nema kuma shi muke fata. Kuma mu mun san sauran 'yan takarar da yake takara da su, mun san masu sai da mutane, mun san 'yan kasuwa, mun san masu cin amanar mutane. Ba mu kuma jin tsoron su. Za mu hito, za mu tankare su cikin ikon Allah, za mu bi akwati akwati, za mu tabbatar da cewar duk da 'yan takarar nan suna son mu, da izinin Allah muna da abin da za mu gwada ma mutane, kuma muna da bayanan da za mu yi ma mutane, kuma mutanen Funtuwa Zone mutane ne mutanen kirki.
Idan suka ce za su yi, ba makawa. Saboda haka ina da yaƙini insha Allahu jam'iyyar APC ita ke da nasara a shiyar Funtuwa. Da yake nashi jawabin, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Bakori da Ɗanja, Honorable Amiru Tukur Bakori, cewa ya yi ƙananan hukumomin Bakori da Ɗanja sun haɗa kansu wuri ɗaya, kuma APC sak za su yi insha Allahu. Lokacin da yake nashi jawabin a madadin mutanen ƙaramar hukumar Ɗanja, ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar, Honorable Shamsu Dabai, cewa ya yi Ɗanja da Bakori sun samu fahimtar juna tsakaninsu, kuma da izinin Allah APC ce ɗoɗar a babban zaɓe mai zuwa. Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu a wajen taron, daga cikinsu akwai tsohon ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar Bakori da Ɗanja, Honorable Isyaku Dabai, Injiniya Honorable Abdulrahman Kandarawa da dai sauran masu ruwa da tsaki. Ƙarshen rahoton kenan.